إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna neman gafararsa, muna neman shiryarsa, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Ina shaidawa Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma shi kaɗai ne wanda ya cancanci abota masa. Sannan ina shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzonsa ne. Duk wanda ya bi shi ya tsira ya rabota, duk kuma wanda ya saba masa ya taɓe ya halaka. Allah na cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kada ku mutu face kuna musulmi. Yana cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, ya halicci matarsa daga gare shi, daga su biyun kuma ya halicci maza da yawa da mata. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon juna da shi, kuma sannan ku kiyaye zumunci. Lalle Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. Sannan Allah yana cewa ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana ta gaskiya miƙaƙƙiya, Allah zai kyautata ayyukanku ya gafarta zunubanku. Duk wanda ya bi Allah da manzansa hakika ya rabota rabota mai girma. A wannan mambari namu da muke tattaunawa akan tarbiyyar musulunci, za mu ɗora inda muka dakata, inda muke magana akan cewa hanyoyi da dabaru da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka karantar da mu inda za mu tarbiyyanci kawukanmu, za mu tarbiyyanci al'ummarmu, mu tarbiyyanci 'ya'yanmu domin a gudu tare a tsira tare. Mun yi bayani akan mataki ko hanya ko uslubi na farko, shine amfani da at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa. Duk abin da ake so mutum ya aikata na alkhairi, bayan an ce masa yayi, bayan an gwada masa aikata, to kuma a gwada masa abin da zai fa'idance shi sakamakon yin wannan aiki na alkhairi. Abin da duk ake so mutum ya bari na shari, bayan tsoratar da shi a kansa, bayan hana shi akan aikatawa, to a gaya masa haɗarin da ke tattare da wannan. To wannan zai taimaka ya samu ƙarfin gwiwa da karsashi na yin aikin kirki, zai samu wato dakushewa da dankwafa daga aikata aikin sharri. Mataki na biyu ko uslubi, hanya ta biyu daga cikin hanyoyin tarbiyya shine amfani da kissa. Amfani da kissa, ba da labari, hakaito wani abu da ya faru a baya domin buga misali. Wannan yana taimakawa na farko a fahimci ma'anar, na biyu yana taimakawa a tuna a riƙe ma'anar, na uku kuma yana taimakawa haka a dangane da abin da zai kawo a ci nasara dangane da wato darasin da ake so a koya daga wani al'amari. Sannan kuma yana fito da abin fili cewa ga sakamakon wane ga abin da ya aikata, ga kuma sakamakon wane ga abin da ya aikata. A baka misalin mutanen kirki bayan Allah na gari, irin yadda suka bi Allah da haƙurin da suka yi, da juriyar da suka yi, da wahalhalun da suka fuskanta, don ka samu darasi ka dage cikin bin Allah, ka yi haƙuri cikin wato jaraba da zaka samu. Sannan a gwada maka misali na mutanen banza, mutanen macuta, marasa gaskiya, kafirai da azzalumai, da yanda kuma ƙarshen su ya ƙare, yanda ƙarya take fure ba ta 'ya'ya. To wannan sai baka darasi ya koya maka yanda zaka ci nasara a cikin rayuwarka. Muka ba da misali da kissa Annabi Musa alaihi salam, da yanda ya kasance a cikin wannan kissar kawai, a inda Allah ya kawo ta kawai dangane da kissatu sahibu Madiyan, ya zama akwai darussa masu yawa dangane da yanda ya kamata al'umma ta kula da matanta, yanda ya kamata al'umma ta wato taimakawa matanta su ci nasara, yanda ya kamata mace ta tafiyar da rayuwarta, kasancewarta a gida in ta fito sai da buƙata, sannan in ta fito da tafiya cikin mutunci, da tafiya cikin kunya, da tafiya magana cikin mutunci, da magana cikin kunya. Sannan a wannan kissar dai Allah ya ci gaba da karanto mana abin da ya faru tsakanin su da Annabi Musa alaihi salam, cewa bayan ya bar wannan al'amari, bayan wannan abu ya faru, bayan wannan baiwa Allah ta zo ta same shi ta ce mahaifina yana kiranka, ta zo ta yi magana cikin kunya, ta zo ta tafiya cikin kunya, ta gaya masa cewa mahaifinta yana gayyatarsa ya je ya same shi domin yana so ya sa shi ya ba shi lada ya sakanta masa akan abin da ya masa na alkhairi. Annabi Musa alaihi salam ya amsa wannan gayyata din, yana zuwa kuma bayan sun tattauna ya ji bayaninsa, ya ce ka kwantar da hankalinka, lallai insha Allahu kana kan gaskiya kuma Allah zai taimake ka. Sannan a lokaci guda kuma ya gaya masa cewa saboda kula da yayi da irin halayya tasa, cewa ina so mu yarjejeniya da kai cewa za ka yi min aiki shekara 8 kana taimaka min, ni kuma zan aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yana.
Sai gwada mana cewa a tarbiyya ta musulunci, in kana da mutunci, kana da hankali, kana da 'ya'ya, to tunaninka mutumin kirki ya aure su. Kokarinka shine ka nemi mutumin da zai aure 'ya'yanka mata domin zama ya tsora su akan irin tarbiyya ta mutunci da kake da ita. A lokaci guda mutumin da ya zauna mutanen kirki kullum ƙoƙari yake samu wato haɗa alaka ta zuriya da su. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam cikin sauƙi ya yarda da wannan saboda ya ga alkhairin da ke tare da wannan mahaifi nasu. A lokaci guda kuma ya gwada mana da Annabi Musa alaihi salam ya kiyaye, ya kula, ya riƙe wannan amana tasa, ba ma ya tsaya akan shekara 8 sai da ya ƙara shekara 10. Bayan wannan gaba ɗaya Annabi Musa alaihi salam ya cika wannan lokaci din, shine kuma ya fito yana tafiya da shi da iyalinsa har ya kai lokacin da kuma Allah ya nufe shi da hikima da rahama, ya kuma kiraye shi, ya sauka masa da wahayi. Daga nan kuma ya zama ƙarshe, wato ya zama ya samu ya daga cikin manya-manyan annabawa bayan Allah kuma makusanta da Allah subhanahu wataala. Wannan sai ya gwada mana cewa dai a cikin kissa ɗaya kawai ga darasa masu tarin yawa. To kiran da muke shine yan uwa a koma a karanta Alkur'ani, a karanta kissoshin Alkur'ani, ba wai a matsayin tatsuniya ba, ba matsayin labari kawai na jin labari a ɗeba kewa ba, a matsayin darussa na tarbiyya da ake buƙatar mu koya daga cikin su. To mataki dai wannan usulubi na biyu ne, za mu zo kansu ɗaya bayan ɗaya mu ɗauke su mu bayani filla filla da darussan da suke cikin su a na tarbiyya. Amma a yanzu muna kawo lissafin ko jerin hanyoyi din ne. Hanya ta farko muka yi magana at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa. Hanya ta biyu kuma amfani da kissa. To hanya ta uku daga cikin manya-manyan hanyoyi da Alkur'ani ke amfani da su wurin isar da tarbiyya da kuma ɗora mutane akan aikin alkhairi shine darbul amsal, buga misalai. Domin shi misali ma'ana a kawo maka abu a kwatanta maka shi yadda zai zo maka kurkusa, yadda zaka yi saurin fahimtar sa, wani abu ne da ke kama ƙwaƙwalwa kuma yake saurin isar da sako. Shi ma Alkur'ani ya amfani da wannan a wurare da dama. Misali Allah yana magana waɗanda suke kiran wani ba Allah ba subhanahu wataala. Allah yake cewa kamar misalin mutumin da yake kiran ruwa ne yana ce ya zo zuwa gare shi na cikin kishi. Mutum ya tsaya bakin ruwa cikin teku ko bakin ruwa cikin rijiya, ya tsaya yana cewa ruwa ruwa zo bismillah, ina zai amfane shi? Ba zai amfane shi ba. Allah ya gaya mana cewa aikin da mutanen da ba su da imani suke aikatawa a nan duniya kamar misalin wato irin abin da ake ce masa wato ruwan nan da ke kwalwal ne akan titi. Mutum yana tafiya akan hanya yana ganin kamar ruwa ne, amma duk inda ya je ba zai tarar da shi, zai ga babu komai. To wannan haka aikin duk mutumin da yake bai gina aikinsa akan imani ba. Kaga wannan misali ne mai kama hankali. Allah ya ce masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya kamathalil Ankabut ittakhadhat baita. Misalin waɗanda suka ɗauki wani Allah a matsayin wato Ubangiji, suke bauta masa, suke neman taimako, suke neman agaji, suke neman tallafi daga ɓangaren sa, kamar misalin wato al'ankabut, kamar misalin gizo-gizo ne. Ittakhadhat baita, wadda ita gizo-gizo takan yi gida wanda yake cewa inna awhanal buyuti la baitul Ankabut. Amma mafi raunin gidaje shine gidan al'ankabut, gidan wato gizo-gizo. Malamai sun tattauna mai faɗi akan meye darasin da ke cikin wannan. Dama dai Allah ya gaya mana a dunkule, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya ya buga misali da duk wani abu da ya kamata. Domin me? Babu wani matsala. Domin me? Koda ya kasance kuda ne, koda ya kasance fama da haka, koda ya zama wato sauro ne ko ƙasa da sauro. Domin me? Saboda kowanne akwai darasi, akwai aya a cikinsa. Abin da ake buƙata shine a fahimci misalin a kuma ɗau darasin daga ciki. Suka ce daga cikin darasin na tarbiyya da ke cikin wato gidan Ankabut akwai abubuwa da yawa. Na farko dai gida Allah ya ce dama an sa shi ne don ya zama, Allah ya ce mata ko iyali hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mace sutura ce ga mijinta, miji sutura ne ga matarsa. To don haka kenan gida ya kamata ya zama sutura ne ga wanda suke cikinsa. To amma gidan gizo-gizo babu sutura a cikinsa. Ma'ana gida ne da kowa ya san abin da ke ciki, babu kariya a cikinsa. Kun ga ashe nan gurin sai a gwada mana kenan tarbiyya ta musulunci shine gida ya zama gida na sutura. Mace ta rufe asirin mijinta, miji ya rufe asirin matarsa. Wannan ɗaya kenan daga cikin darasa na tarbiyya a cikin wannan aya din. Haka kuma suka ce daga cikin abin da ke daɗa gwada wato aya da mu'jiza ta Alkur'ani dangane da misalin da Allah ya ba a cikin wannan aya din, hatta da Allah ya ce masalul ankabuti takhadhat baita, sai ce al'ankabut, sai amma ya ce ittakhadhat baitan, yana maganan wato gizo-gizo, amma sai ce kamar kwatankwacin macen gizo-gizo ne wadda take da gida. Sai ya magana akan macen gizo-gizo, wanda sai ilimi na zamani na yanzu ne ma ya gano cewa ashe wai ita macen gizon-gizon ita ke wannan gidan, sannan kuma ita ce ga irin halin take da shi a cikin gidanta. Daga cikin mafi munin halin da ke ciki da Allah ya ce inna awhanal buyuti la baitul Ankabut, shine aka ce an samu cewa ita macen gizo-gizo bayan wato ta yi wannan din, ta wato ta yi gidan nata, bayan an samu wato ciki ta haifi 'ya'yanta, to sai ta riƙa bin 'ya'yan tana cinyewa, kai ma sai ta hada da mai gidan ta haɗiye ta cinye. Kaga ma'ana gidan bai zama gida na zaman lafiya ba, wanda musulunci ya nuna cewa gida ana yin aure ne, ana zamantakewa ne saboda a samu sakan, a samu nutsuwa, litaskunu ilaiha waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, akwai tausayi da jin kai a ciki. Ma'ana tarbiyya daga cikin wannan ayar kenan shine zama gida an gina shi akan tausayi da jin kai, ba irin gida irin na Ankabut na wato gizo-gizo ba wanda yake babu wannan a tare da ita. Da haka dai ma'ana wannan misalin da makamantansu haka yake gwada mana. Sannan suka ce ga matsananin rauni, gida ne mai rauni, rauni matuƙa, domin bai kare iska ba, bai kare rana ba, bai suturta gidan ba, bai kare duk abin da ake tunani babu shi.
Sai wannan duk yake gwada mana ashe cewa lalle hakikatan akwai matsala dangane da wannan gidan. Sai ke gwada mana cewa kenan a tarbiyyar musulunci gida ya zama sutura, gida ya zama kariya, gida ya zama mutunci, gida ya zama akwai tausayi da rahama a cikinsa. Da haka wannan misali ne kawai ne da musulunci yake kawo ko Alkur'ani yake kawo tarbiyya ta hanyar buga misalai. Haka manzo sallallahu alaihi wasallama a hanyoyinsa na tarbiyya yakan yi amfani da misali. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikin kasuwa, yana cikin tafiya sai ya ga wani mushe, yana tafiya kai zai wuce tare da sahabbansa, sai ya ga mushe, mushen dan akuya. Na farko tukuna dama dan akuyar irin yana da wata matsala tare da shi, irin dan kankani ɗin nan ne, ba shi da lafiya. Na biyu kuma jikinsa akwai wata cuta ta fito masa kamar kazuwa, duk jikinsa marar kyawu, sannan kuma ya mutu. Shi asali yanda yake ko yana da rai ma ba shi da kyawu, ba shi da wani, ba wanda zai sha'awar ma sayansa ko mallakarsa ko amfani da shi, domin saboda yanda yake da muni rashin kyawu. To amma a lokaci guda kuma gashi ya zama mushi. Sai manzo Allah sallama ya kama wannan dan tauran ko dan akuyan nan da yake mummuna mai kazanta ga kuma matacce mushe, sai ki cewa zai sai wannan, yana tallansa kamar ka ce mai talla. Yace wa zai sai wannan akan kaza? Suka ce subhanallahi ya rasulullahi, ai wannan ko yana da rai ba wanda zai karɓe shi balle ya mushe. Sai maza Allah ke cewa wallahi duniyan nan bata kai kimar wannan abun a gurin ku ba. Yanda kuke ganin rashin kimar wannan abun a wurin ku, haka Allah ke kallon duniya bata da wannan kima. Dan ya gwada masa habbai a aikace darasi na cewa duniya ba abar da za a aura bace, ba abar da za a riƙe bace. Wannan misali ne mai sauƙi amma mai kama hankali. Haka misali manzo sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa misali kwatankwacin rayuwar duniya, sai ke cewa inna ma ana mithlu rakibin istadalla bi shajaratin yushiku an yantakila anha. Yake cewa ni fa ku sani cewa rayuwata da kuma rayuwar duk wani mutum da yake duniya kamar mutum ne matafi ya tsaya a gindin wata bishiya yake shan inuwa, bayan ɗan lokaci ya gaba. Dan abin da muke a nan duniya dan shan iska ne, bayan wannan mutum ya gaba, ma'ana kana kan hanya ne. Shi ya sanya Abdullahi dan Umar da maza ke gaya masa yake cewa kun fi duniya gariban aw abir sabil, ya ce ka zama a duniya kamar bako. Bakon ya zo guri ƙoƙari ke gama abin da ya zo ya kama hanya. Yace to ka zama a duniya abin da ka zo yi kenan, abin da kake rayuwar ka kenan, kawai abin da ka ɗauka shi kake ƙoƙarin yi ka gama da shi kai gaba. Aw abir sabilin ko dan tafarki. Abdullahi dan Umar da ya ɗauki wannan hadisin yayi koyi da shi ya aiki da shi, sai ya kasance yana cewa idza asbahta fala tantazir al-masa, idza amsayta fala tantazir al-masa asabah. Yace idan gari ya waye kar ka jira yammaci, ka ɗauka cewa lokacin ka ya kare, kawai ƙoƙarin shirin lahira kake yi. Idan yamma ta yi ka ɗauka cewa an ka kwanta ba za ka tashi ba, kai shirin ka ga cewa ka gama Allah cikin rahama. Kun ga wannan dai buga misali ne da yake sa mutum ya zama darasi, ya ɗau tarbiyya ingantacciya. Ɗaya daga cikin hanyoyin da Alkur'ani ya yi amfani da su, daga cikin hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani suka yi amfani da su wurin isar da tarbiyya shine alhiwar, tattaunawa. Tattaunawa domin fito da bayani, domin nuna raunin tunani ko kuma domin nuna kwari da wato muhimmancin al'amarin da ake so a magana a kansa. A nan gurin shi ma Alkur'ani ya amfani da wannan misalin, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi wurin isar da sako na musulunci. Domin me? Duk inda aka samar da abu tsarin tattaunawa, to abu ne da yake bashi dama ya zama cewa an fahimce shi kuma an riƙe shi, kuma sannan yana ba da dama a fito fili, wato a rusa duk wani abu da yake jirwaye da kamar wanka, shubha da ake cewa, a lokaci guda kuma ya fito fili da haske da kyawun da ke kunshe a cikin aiki na alkhairi. Shi yasa Allah ke gwada mana misalai da a cikin Alkur'ani. Misali Allah ke cewa aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun, ba wannan ba kai, afwan. Allah yake cewa wato wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahum bainahuma wadrib lahum mathalan ashab alqaryati id hasbunallah. Allah yake cewa wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin waja'alna bainahuma zar'a. Allah ce ka buga musu misali na wato wasu mutane guda biyu da muka azurta ɗaya daga cikin su da dukiya da gonaki guda biyu da abubuwa na itace da sauransu a cikin su masu amfani masu yawa. Allah ya ce mun yi masa albarka a cikin wannan. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi. Amma me kun ya zama mai godiya ga Allah, mai koma zuwa ga Allah, mai biyayya ga Allah, sai ya shiga cikin wannan gona tasa yana mai zalunta kansa, dan ba kowa ke zalunta ba sai kansa. Sai yake cewa qala ma azunnu an tabi da hadhihi abada. Sai ya fara tunanin saboda Allah ya bashi arziki, ya bashi abin duniya, kamfani yayi dukiya ta samu, kamar kamfani mutum yake kasuwanci abu ya miƙe, sai ke ganin cewa ai shikenan, ma azunnu an tabi da hadhihi abada, har abada bana jin wannan zai taɓa gushewa. Faqala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu wa ma azunnu sa'ata qa'ima, har ma yake cewa kai ai tashi alkiyama ba za a yi shi ba, duk zance ne kawai aka cewa za a tashi alkiyama, maganar zakka, maganar sadaka, maganar taimakawa mabukata, yana ganin duk wannan shirme ne, domin me? Saboda ya samu abin duniya. Sai Allah yake gaya mana, amma sai abokinsa yake ce masa akafarta billazi khalaqaka min turabin, yanzu ka riƙa kafir cewa da wanda ya halice ka daga ƙasa, sannan kuma da sannan ya halicci dan adam da ƙasa, sannan ya halice ka daga dufa, daga wato dugon mani, sannan kuma ya zama da kai namiji mutum lafiyayye, ga kanan kana rayuwa. Yace amma ni Ubangiji na shine Allah, kuma ba zan bauta wa kowa sai shi ba, ba zan kuma shirka da shi da kowa ba.
Kuma in kana ganin ban da komai, kai kana da komai, kana ganin cewa kai Allah ya baka da haka zaka yi abin da ka ga dama, ni ko ban da komai, to ka sani cewa fa in Allah ya ga dama lokaci guda sai ya tafiyar da wannan dukiyar taka, sai zama baka da komai kuma ka zama talaka. Hakan ko sai ya faru. Wa hita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Sai gashi lokaci ɗaya Allah ya kawo jarabawa, sai dukiyar nan tasa ta rushe gaba ɗayanta, sai ya koma kuma yana jujjuya hannu, yana cewa inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana cewa ya laita lam ushrik bi rabbi ahada, ina ma dai kai cansa, ina ma bai shirka da ubangijinsa ba. Allah ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira. Daga nan bai samu wanda zai taimaka masa ba daga cikin mutane, ba kuma wanda zai taimake shi dama. Saboda me? Saboda ya kasance ya saki Allah. Shi yasa Allah ce hunalikal walayatu lillahi alhaq. Amma inda ake samun mai taimako, wanda yake majibinci, wanda ya kamata a riƙe shi, shine Allah maɗaukaki. Kun ga a nan gurin sai aka fito da tunani guda biyu masu kyau, mai kyau da mara kyau, aka kuma nuna ƙarshen kowanne daga cikin su da kuma amfanin kowanne daga cikin su. Wannan hanya ce mai kyau da manzon Allah sallama da Alkur'ani suke kawowa a wurin hanya ta isar da sako da kuma yin tarbiyya al'ummar musulunci. Haka kuma wani daga cikin hanyoyi da Alkur'ani da sunnan manzon Allah suka ɗauka shine wato al-khitabul mubashir, ma'ana magana ta kai tsaye. A kira mutum, sawa'un namiji ne, sawa'un mace ce, sawa'un yaro ne, sawa'un babba ne, a yi masa magana ta kai tsaye da abin da ya shafe shi. Misali manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin nan da muka san shi yake cewa ya gulamu inni uallimuka kalimatin fahfazha. Yace zan karantar da kai wasu kalmomi ka kiyaye su. Ihfazillah yahfazka, ka kiyayi Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah tajidu tudahaka, ka kiyayi Allah sai ka samu Allah duk inda ka fuskanta. Mana in dai kai mai bin Allah ne, mai riko da koyarwa addinin Allah ce, to ka san cewa duk inda ka sa gaba Allah kuma zai taimake ka. Ta'arraf ila Allah fi raqa ya'rifka fi shidda. Ka tuna Allah, ka koma zuwa ga Allah, ka bi Allah fi raqa lokacin da kake da dama, ya arifka fi shidda, sai Allah kuma ya tuna ka lokacin da kake kunci. Ma'ana in kana son Allah ya taimake ka, to ba sai lokacin da kake cikin buƙata zaka nemi Allah ya taimake ka ba, sai ka bi Allah lokacin da kake cikin yalwa, to lokacin da kake buƙata kuma sai Allah ya tuna da kai. Wa'alam yake cewa ka sani cewa annal ummata da al'umma gaba ɗaya ijtama'at sun taru ala an yadurruka, sun haɗu akan su cutar da kai, da na farko da na ƙarshen su, lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya riga ya rubuta zai faru gare ka. Ha kuma akasin haka, da za su taru gaba ɗaya da na farko da na ƙarshe, mutane da aljanu, dan su cutar da kai, lam yadurruka, ba za su taɓa cutar da kai ba illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba su nan su amfane ka, ba su amfane kai komai ba sai da abin da Allah ya riga ya rubuta zai samu maka shi, zai maka shi. Da haka ashe sai ke cewa dan haka kuma rufat al-aqlamu wa jaffat as-suhuf, an riga an rubuce, alƙalman sun bushe, an ɗauke takardun ma gaba ɗaya. Kun ga wannan magana ce mubashira, magana ce ta kai tsaye aka yi Abdullahi dan Abbas, kuma wannan sai zama sako gare shi kuma sako ga al'umma gaba ɗaya. To haka ya kamata kullum ya kasance mu riƙa yi. Haka manzo sallama yake magana da babba, yake magana da yaro. Lokacin da Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib wata rana an kawo sadaka, an kawo dabino na zakka, shi kuma manzo sallama da shi da zuriyarsa saboda darajarsu da matsayinsu da kimarsu ba su cin sadaka, ba su cin wato sadaka, sai dai a ba su kyauta ko kuma wato saya da dukiyarsu, saboda zakka ko sadaka kasanta ce daga cikin dukiyar mutane ake fitar da ita. Da haka Al-Hasan yana ƙarami, yana yaro ƙarami, an kawo dabino an aje a gidansu, sai ya zo sa hannu ya ɗauki ƙwaya ɗaya ya sa a bakinsa. Manzon sallama ya kama shi, ya buɗe bakinsa, ya sa yatsarsa mai daraja ya cire wannan dabino daga bakinsa, ya ce kakin kak tup tup, tofar ya fitar da shi daga bakinsa. Duk da cewa ya fara ci kuma yana so, yaro ƙarami wata Allah ya kuka, sai ce amma alimta anna Ahlul Baiti la tajuzu na sadaka, ashe kai baka sani ba ne mu Ahlul Baiti mamacin sadaka. Wannan magana da ya faɗa karantarwa ce ta tarbiyya, ba wai kawai gare shi ba, ga al'umma gaba ɗaya. Na farko ashe ni da ke muka tashi mu riƙa magana da yaranmu tun suna ƙanana, mu riƙa gaya musu magana da ta kama hankalinsu, ko da a lokacin ba su amfani da ita ba, nan gaba za su yi amfani da ita. Da manzo Allah sai Alhassan din yake cewa hafizu min rasulillahi da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Shi din da ya ce na kiyaye daga manzon Allah, yana ƙarami manzon Allah ya rasu, amma ya haddace manzon Allah ya ce masa da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abin da yake baka kokonto zuwa ga abin da baka kokonto a kansa. Sai gwada mana al-khitabul mubashir, kamar yadda kuma a lokaci guda ya gwada mana yadda manzon Allah yake ƙoƙarin dora al'ummarsa musamman zuriyarsa akan wato sanin menene addini, mai musulunci, mai daidai, mai kuskure. Yace masa ba ta halatta mu ci zakka ba, ai ba wai dan ya san zakka ba, ba wai dan ya san halal ko haram ba, amma saboda a gina shi akan cewa matsayinsa na musulmi musamman zuriyar manzon Allah sallama ba komai ne halatta gare shi ba, dan kar ya fita waje ga wasu na abubuwa na saban Allah ya ɗauka ba matsala. Da haka lokacin da kake karantar da ko kike karantar da yakki, kike hana ta ko kike sa ta abu da kike sa ta, sai ki fahimtar da ita me yasa, ta'alil kenan. To yana daga cikin hanyoyi na tarbiyya ta musulunci wanda yake da muhimmanci ya kamata mu kiyaye shi. Da haka dai yana da kyau ƙwarai da gaske duk sanda muke tarbiyya mu koma mu yi alkur'ani, mu yi sunnan manzon Allah sallama, mu yi amfani da waɗannan salo salo da muka faɗa. Mun faɗi salo guda uku kenan. Salo na farko shine amfani da wato isar da sako ta hanyar buga misalai, wanda shi ma wannan hanya ce mai kyau, mai kama hankali, mai isar da sako cikin sauƙi. Hanya ta biyu shine amfani da alhiwar, tattaunawa.
Da fito da kuskure da raunin da ke cikin wani tunani wanda ke bai dace da gaskiya ba. Hanya ta uku kuma shine amfani da alkhitabul mubashir, magana ta kai tsaye, wanda za a ce yi kaza ko bar kaza, domin me? A samu isa zuwa ga abin da ake so a isa gare shi. Wa'annan hanyoyi guda uku muhimmai ne a cikin tarbiyyar musulunci, wanda kuma manzo Allah ya amfani da su, haka kuma sahabbai sun amfani da su, haka kuma Alqur'ani ya yawaita wannan. Daga cikin su shine za ga Allah yake gaya mana kissan Luqman al-Hakim, wato Luqman mai hikima, wanda yake gaya mana irin yadda yake magana ɗansa: ya bunayya la tushrik billah, ya kai dan ɗana, kar ka shirka da Allah. Ya bunayya inna in takum mithqal habatin min khardalin fatakun sakratin aw fi samai aw fi al-ard aw fi sama yati biha Allah. Yana magana da ɗansa yana cewa ya kai dan ɗana, ka sani cewa kai kar kai shirka da Allah, ya dan dana, wala tusair khaddaka linnasi, kar ka girman kai, kar ka kauda kai daga mutane, kar ka zama wala tamshi fil ard maraha, kar ka tafiya a bayan kasa kana mai alfahari, kana mai wannan innaka. Duk ƙarshe dai gaba ɗaya yana gwada mana ne wato cewa daga cikin hanyoyin tarbiyya al-khitabul mubashir, magana ta kai tsaye, domin ya kasance an ci nasara a tarbiyya. A kuma duk waɗannan ne kan manta da ka'idojin da muka haɗa a baya can, cewa in ka tashi yin tarbiyyan ko kika tashi yin tarbiyyan, ki ƙoƙari ki zama cewa kin gina shi akan matakin da ake magana da wanda ake magana da shi. Ma'ana abin nufi, in yaro ƙarami ne, a magana shi daidai hankalinsa, in matashi ne, in saurayi ne, in dattijo ne, in tsoho ne, kowa gwargwadon abin da ya dace da lokacinsa. Domin faɗa a baya ka'ida muhimmiyar tarbiyya: idza aratta an tuta'a fa amru bima yastata'u. In kana so ka ci nasara, to in ka tashi tarbiyyarka, kai umarni da abin da za a iya aikatawa. Kar ka dora mutum abin da zai iya dora aikatawa, domin Allah da yafi kowa iko, yafi kowa isa, amma da kai shi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da take da iko da shi. Ma'ana duk abin da mutum ba zai iya ba, ba za a dora masa ba, balma sai a masa uzuri kuma a yafe masa in ya kasa. Amma abin da duk zai iya, shi ake dora masa kuma ake umartarsa da shi. Da haka yana da kyau matuƙa mu ƙoƙari mu amfani da wannan hanyoyi da wannan dabaru wurin isar da tarbiyya da kuma wato isar da saƙon musulunci dangane da 'ya'yanmu. Babban abin da nake so mu fahimta dai, mu kiyaye, mu lura, shine tarbiyyar da muke magana tarbiyya ce ta shafi rayuwa gaba ɗaya, daga haihuwa zuwa mutuwa, ta shafi al'umma gaba ɗaya, da yaro da babba, da namiji da mace, da tsoho da mutumin birni da mutumin ƙauye, dukkanin kowa da kowa, da shugaba da ake shugabanta. Abin da ake so kowa ya fahimta shine Annabi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Lalle kowane ɗayan ku mai kiwo ne, kuma kowane ɗayan ku za a tambaye shi akan abin kiwonsa. Yake cewa al'abu al'imamu ra'in fi ummatihi, shugaba mai kiwo ne a cikin al'ummarsa, uba mai kiwo ne a cikin 'ya'yansa, mace mai kiwo ce a cikin gidanta. Haka duk wanda aka ɗora ma nauyi yana da nauyin da ke kansa, kuma Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. Abin da kawai ya saura shine mutum na faɗin manzon Allah sallallahu alaihi cewa duk mutumin da manistar ahullahu ra'iyya, duk wanda Allah ya ɗora masa nauyi, ya bashi tarbiyya, ya bashi kula da wasu mutane, sai kuma ya mutu ya gamu da Allah alhali yana mai yaudara su, yana mai ha'inta su, ba isa da saƙon Allah gare su, to lalle hakika ya sani cewa ya zai gamu da Allah, Allah kuma wato aljanna ma ta haramta gare shi. Ma'ana abin nufi kenan, kamar yadda Allah ya dora maka al'umma, ya dora miki zuriya, ya dora miki 'ya'ya, ya dora maka iyali, ya dora maka kaza ka jagorance su, to lalle ne kuma ka kiyaye haƙƙin wannan al'umma din, ka kewaye su da nasiha ta hanyar isar da saƙon Allah gare su, ta hanyar dora su akan aikin alkhairi da kuma hana su daga aikin sharri. Wannan shine abin da ya kamata mu jira kan a kansa. Allah ya taimake mu, ya mana albarka a rayuwa, ya ba mu nasara a cikin abin da muke aikatawa, ya ba mu ikon tarbiyya kawo kanmu da al'ummar mu. Allah ya ba mu ikon gyara halayyar mu, ya kuma ba mu ikon daidaita abin da muke ciki da kuma wato fitar da al'ummar mu daga cikin abin da take ciki na kuskure. Daga cikin hanyoyi na tarbiyya na musulunci wanda ya kamata mu riƙe ta, mai aiki da ita a cikin Alqur'ani, a cikin wato wanda su a cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine hanya ta wato kawo misali da kuma akasansa, wato kawo abu na alkhairi da kuma kawo akasansa a lokaci guda. Duk sanda aka yi magana ta wato aikin alkhairi, sai kuma a magana ta aikin sharri da kuma adadinsa. Lokacin da ake magana misali ko ake ba da labari, ake kawo wato mutanen kirki, annabawa bayan Allah na ƙwarai da suka yi aikin kirki, to a lokaci guda kuma sai a kawo mutanen banza wanda suka fada da wannan kuma da illa abin da ya shame su. Ma'ana a kawo misalin wanda ya aikin ya bi hanyar gaskiya ya ci nasara, da wanda kuma ya bi hanyar kuskure da bata ya kuma samu matsala. Wannan shi ma yana cikin hanyoyin da suke sa mutum ya samu wato ƙarfin gwiwa akan aikata abin da zai aikata. Duk abin da aka tashi, misali yanzu kina so ki sa ɗanki ko ƴarki ko ɗalibinka ko ɗalibinki da yake ƙarƙashin ki ko ƙarshen ka a makaranta, kana so ya yi aiki na ƙwarai, ya ƙwazo, ya ci jarabawa. To ba wai kawai a bashi wannan ba, sai a bashi misali a cikin anguwarsu, a cikin gidansu, ga wane ya dage ya yi karatu ya ci jarabawa, dan ya dage ya ci karatu ya ci jarabawa ya kuma samu nasara a rayuwarsa. Ga wane ya yi sakaci ya ƙi cin jarabawa ya ƙare da kaza. Wannan shi ma cikin misalai da hanyoyi da Alkur'ani da sunnan manzon sallama suke amfani da su wurin wato kawo wato al'umma akan abin da ake so su aikata na alkhairi ko barin abin da ake so su bari na sharri. Shi ya sanya za mu ga Alkur'ani Allah da kansa ya kira shi da suna mathani. Suka ce mathani wanda ake yawan maimaita shi. Daga cikin maimaitawa shine maimaita ayoyinsa, daga cikin maimaitawa kuma shine a faɗa abu a kuma faɗa akasinsa, a faɗa abu a maimaita shi a wani wuri daban. Daga cikin abin da yake faruwa kenan, domin tarbiyya ta fi tafiya akan wannan. Daga cikin usulubin tarbiyya muhimmi a tarbiyyar musulunci shine at-tikrar, maimaitawa.
Duk abin da yake da muhimmanci, to a ta yawan maimaita shi. Yawan maimaita abu a cikin tarbiyya yana sa abu ya nasara. Suna cewa bitikrar ya ta'allamul himar. Hatta jaki in ana karantar da shi ana maimaita masa zai koya. Da haka hanya ce mai kyau, shi yasa Alkur'ani ke maimaita wasu abubuwa muhimmai, musamman kamar tauhidi da gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah, ana yawan maimaita su. Haka kuma haɗarin shirka da kafirci da ƙarya da yaudara. Wayannan abubuwan gaba ɗaya su ne suke sa mutum ya samu nasara a tarbiyya. Abin da muka faɗa daidai a samu aiki da shi, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land.